فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Talata, 16 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan uku, miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin Ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa a munasabar wannan wata mai albarka na Ramadan don sauraren karatu daga Alkur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Jiya mun kwana a aya ta nawa? Eh?
58.
58. A kanta za mu tashi koko?
Mun fara.
An fara ta? To daga kanta za mu tashi ke. Bismillah alaram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril hakim. Waɗancan ga sunan ayoyi ne na Alƙur'ani mai girma da kuma ambato ko tunatarwa wanda yake mai cike da hikima. Ga sunan muna biya maka su, muna karanta maka su, muna saukar maka da su wasu a bayan wasu. Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ƙarƙarewa ce game da bayanin abin da Allah ya ɗauko na tarihin annabawa tun daga ƙissar annabin Allah Adam alaihi salam da Nuhu da waɗanda Allah ya ambata a cikin faɗansa, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Allah Maɗaukakin sarki ya fara ƙissar da waɗannan bayi nasa, to shine yayi ishara ya ce zalika, dukkan abin da ya gabata ɗin nan na ƙissar Imran da sauran waɗanda suka biyo bayan wannan, duk yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tilawarsa ga manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Da Allah ya ce na tuluhu alaika, abin da ake nufi shine muna karanta shi A gare ka wasu bayan wasu, suna bibiyar juna ba tare da yankewa ko kuma a'a dakatawa ba. Amma wannan karantawar da Allah ya ce natluhu, shine yake karantawa koko yana aikowa ne a karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Auke aikowa ake yi. Kenan idan Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya karanta wa annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya ce na karanta maka, Allah ya ce na karanta maka, daidai ne ko ba daidai ba ne? Eh, idan ka bayar da dabino aka kai ma wani, sai kuka haɗu da shi ka ce na baka dabino, zai ce baka bashi ba? Eh, to abin da ka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Natluhu alaika, duk da cewa mala'ika Jibrilu shi yake karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyin, amma Allah madaukakin sarki ya ce natluhu alaika, domin shi alqur'ani Allah ya jingina shi zuwa wurare uku a cikin alqur'ani mai girma. Ko? Eh, ya jingina saukar da shi zuwa gare shi, ya ce zancensa ne, ko? Ya ce innahu laƙaulu rasulin karim. A rasulin karim ya zo a wuri biyu, wuri ɗaya ana maganar mala'ika Jibrilu, wuri ɗaya kuma ana maganar wane? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda dhil arshi makin. Nan mala'ika Jibrilu ake magana, aka ce qur'anin zancensa ne. An gane? Can kuma innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun. Nan ana maganar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A can cikin suratul tauba kuma da Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallahi. Ana nufin zancen nawa ne ne? Na Allah ne. An jingina shi zuwa ga Allah domin shi ne mai maganar kuma shi ya aiko da shi. An jingina shi zuwa ga mala'ika Jibrilu dan shi ne ɗan saƙon da aka ba shi ya zo ya kawo wa annabi. An jingina shi zuwa ga annabi dan shi aka ba saƙon ya isar zuwa ga al'ummarsa. An gane jama'a? To haka a nan da Allah ya ce natluhu alaika, muna karanta shi da tilawar shi a gare ka, min al'ayati, al'ayat. Idan aka ce aya, abin da ake nufi da aya shine alama a larabci. Alama. Amma a shari'a in aka ce aya, to ana nufin ɗayan biyu, ko dai wata mu'jiza, alama cikin alamomi da ke nuna isa da buwaya da ƙasaitar Allah, da kuma nuna gaskiyar annabi ko manzon da ya zo da wannan ayar. Wannan aya kauniya kenan. Ko kuma a'a, aya da Allah ya saukar a cikin littafi, cikin littattafansa, wanda ake karantawa ya zama ambato, ya zama rufin asiri, ya zama girma da daraja da ɗaukaka na masu karantawar. An gane jama'a? To da Allah ya ce minal ayati, min a nan, wasu malamai suka ce wannan min ɗin ana bayanin ayoyin ne, wato haka ne muke karanta maka bayanin ayoyinmu na Alƙur'ani mai girma. Wasu suka ce min ɗin tab'idiyya ce ba bayaniya ba ce. Idan aka ce tab'idiyya ce min al-ayati, haka nan muke karanta maka wasu daga cikin ayoyinmu. To yanzu a nan a tambaya, wai abin da Allah ya saukar wa annabi duka ayoyin ne ko wasu daga ciki ne? Eh? Akwai sauran ayoyin da ba a saukar ma annabi ba, ina aka aje su? Eh? Wasu ne ko duka ne? Dukkan Alkur'ani Allah ya saukar wa annabi. Saboda haka wannan min din za ta zan bayaniya ce kenan, shi yafi ƙarfi.
Sama da a ce ta zama tab'idiyya. Muna saukar maka da bayanin ayoyinmu, an gane? Kamar yadda muka jan aka ce aya ana nufin alama. Awalam takul lahum ayat, awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Bai ishe su ya zama aya ko alama da ke nuna gaskiyar saƙon Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kasancewar Banu Isra'ila ma sun san shi. Wa ayatul lahum al-lailu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum muzlimun. Ga wata alama nan da ke nuna girma da isa da buwayar Allah, Allah ya nuna musu. Al-lailu, ga dare nan, naslakhu minhu an-nahar, daga daren ne muke fede mu zare yini. Fa idha hum muzlimuna, sai su wayi gari a cikin duhun dare. Ana cikin yini sai a zare yinin, kawai sai mu ga dare ya shigo, sai duhu. An gane? Har ma wata rana da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aiki wani daga cikin sahabbai ya tafi can Khaibar, wanda aka sa shi ya kula da gonakin musulunci na Khaibar, ya bayar da saƙi wusuki na dabino a kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan ka je, sai ya ce fa'in talaba minka ayatan aw amaratan fada yadaka ala tarquwatihi. Fa'in mahallu shahid, fa'in talaba minka ayatan, idan ya nemi wata hujja, wata alama da zaka nuna mishi cewa ni na aiko ka, an gane? Yace fada yadaka ala turquwati, ka ɗauki hannunka ka ɗora a turquwarsa. Me turquwa? Akwai wani kashi ne a nan? Eh, me sunan shi da Hausa? Eh? Eh? Na? Au, kashin wuya ne wannan? Ina ce nan ne kashin wuya. Ko wuyan ne nan, nan kuma kashin shi. Eh? Eh? Na? A ai wannan ba awaza ba ne, awaza yana ƙasa. Allon kafaɗa. Kun ji sunan shi? Allon kafaɗa. Shine turkuwa. Yace ka ɗauki hannunka ka sa a allon kafaɗarsa. Wannan ke nuna cewa Annabi ya gaya wa wannan mai kula da gonar, duk wanda na aiko ya zo ya karɓi saƙo a wurinka, to ka ce ya baka shaidan cewa ni na aiko shi. In ya sa hannunsa a allon kafaɗa, to wannan alama ce da ke nuna cewa ni na aiko shi. Kuma hakan aka yi. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Kaga hikima ko? Yau sai a ce sai an yi rubutu, an yi signing, sai ka rubuta ka yi signing, ka ba da compliment card wanda za ka yi aika wurin shi, ka kira shi ka ce zan aiko ɗan sako, in ya zo maka da sako, in ya zo ka ce mishi ina hujja, idan ka ga ya yi gwalo to ka ba shi, ni na aiko shi. Ko? In kuma ka tura shi yana zuwa ka ce to idan ya ce ka ba shi hujja, ka fito da harshenka. Wannan yana da sauƙi ko bai da sauƙi? Eh? Wannan zai iya faɗuwa wani ya tsinta ya je ya karɓi saƙon? Eh? Sai dai kuma aka yi sa'a kai ɗin ka je ka gaya ma wani. Ko? Allah shi kyauta. Da Allah ya ce min al'ayati, haka nan Allah yake yin tilawa na ayoyi, al'ayat wa zikri. In an ce azzikru a Alƙur'ani mai girma, to ma'anarsa tana komawa zuwa ga abubuwa kamar uku ko huɗu. Na farko, in an ce azzikru ana nufin girma, matsayi da ɗaukaka da daraja, asharafu kenan.
Haka Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Alqur'ani daraja ne, matsayi ne, girma da ɗaukaka ne a gare ka. Haka ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Mun saukar muku da wani littafi, dukkan girma da ɗaukakar ku suna cikin wannan littafin ne. Ku dawo hayyacinku, ku yi hankali, ku gane. Allah ya ce wa rafa'na laka dhikrak, muka ɗaukaka darajarka. An gane? Sannan kuma akan ce azzikru ana nufin wa'azi, tunatarwa, ambatarwa da faɗakarwa. Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kai tunatarwa, kai wa'azi, domin shi wa'azi yana amfanar mu'minai ne. A wata ayar ya ce fa zakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Ka tunatar a inda tunatarwar za ta yi amfani, mai jin tsoron Allah zai tunatu, ya wa'aztu, ya daina abin da aka hana shi. An gane jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Akan ce kuma azzikiru a cikin Alƙur'ani mai girma ana nufin ambaton Allah, tuna Allah da ambaton shi. Haka Allah ya ce fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nan wurin duk wani irin zikiri ake magana? Ambaton Allah. To anan ayar zalika natluhu alayka minal ayati wadh-dhikril hakimi. Wace ma'anar ake nufi cikin waɗannan ma'anoni guda uku? Ɗaukaka ko kuma wa'azi da tunatarwa ko ambaton Allah? Ɗaukaka yana ciki. Sai kuma mene? Wa'azi da tunatarwa. Waɗannan ma'anonin guda biyu duka za su hau ƙarƙashin wa zikri. An gane? Domin Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma don ya zama girma da matsayi da ɗaukaka ga wanda suka yi imani da shi. Kuma babu wanda zai riƙe Alƙur'ani mai girma ɗin nan face sai Allah Maɗaukakin sarki ya fifita shi. Da shi ne Allah ya ɗaukaka manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kera sa'a, ya tsare, ya wuce tsara. Wallahi ba wanda zai riƙe Alƙur'ani sai ya samu sharaf, sai ya samu girma, sai ya samu matsayi, sai ya samu ɗaukaka a duniya da lahira. A nan wurin Malam Usaimin ya ce fa inna hadha alqur'ana, shi wannan alqur'ani, la shakka annahu sharafun liman tamassaka bihi wa qama bi haqqihi. Ba tantama, daraja ne, ɗaukaka ne, girma da matsayi ne ga dukkan wanda ya riko da shi kuma ya kula da haƙoƙinsa. Fa innahu yanalu sharafad dunya wal akhirah. Mutum da ya riƙe shi ya kula da haƙoƙin Alƙur'ani zai samu dukkan ɗaukaka da daraja ta duniya da lahira. Wa sa'adatar duniya da wal akhirah, zai samu arzikin duniya da lahira. Walam yusharraf al arabu walam yanalu sa'adata wan nasra wadh dhuhura illa hina tamassaku bihi. Yace Larabawa ba su samu ɗaukaka da arziki da wadata da girma da daraja da matsayi ba sai lokacin da suka yi riko da Alƙur'ani mai girma. Walidhalika lamma takhallaw anhu zala anhum wasfu sharafi wadh-dhuhuri wan-nasri. Yayin da Larabawan suka juya wa Alƙur'ani baya, sai wannan sifa ta ɗaukaka, girma da matsayi da daraja ya kauce, su ma ya ba su wuri, har zuwa inda yake cewa wasaru ila ma tarawun, suka koma suka zama kamar yadda kuke ganin su a yau. Ya ake ganin su a yau? A maɗaukaka ko a makaskanta? Waye kaskanta su? Eh, ka san Bature a duniya, Bature ba wanda ya raina irin Balarabe.
Shi kuma saboda ya saki alƙur'aninsa a duniya ba wanda yake ƙauna irin bature. Sai ku je da kai da balarabe, kai bakin fata ɗan Afirka, sai bature ya saurare ka, ya mutunta kai, girmama ka. Amma idan ya ga balarabe, wallahi wulaƙanta shi yake. Shi kuma yana nan yana biye da shi sau da ƙafa. Yanzu ka je wata ƙasa cikin ƙasashen Larabawa ka gwada, a zo za a yi maka wani wulaƙanci, kawai ka buɗe baki kai turanci, shi ke nan ka ƙwaci kanka. Da ka yi turanci to ka zama babban mutum. Sai ka ga ana jinjina maka, "Yes, yes, come here, come here." Da irin wannan turancin nasu duk R a ciki. "What is your name?" Haka suke turancin su Larabawa, duk inda R suka ga R sai sun fito da ita, sai sun faɗa. Eh, Allah shi kyauta. To wallahi ba abin da ya mayar da su aka sai sakin Alqur'ani. Walan ya'uda lahum majduhum as-sabiqu mahma tantanu bil uruba wal qawmiyya wama ashbaha dhalika illa idha raja'u ila al-islam. Duk yadda suka yi wani suke wani surutu da taɗi na a zo ƙasashen a haɗa ƙungiya ta ƙasashen Larabawa, a haɗa ƙungiya ta al'ummar Larabawa da abin da ya kama da wannan, ya ce ba zai dawo musu da girma da darajansu ba da suka rasa, sai dai idan sun koma sun yi riko da musulunci ɗin. Fa mahma balagu min ad-di'ayati fima yata'allaqu bil urubati wal qawmiyyati bil qawmiyyati wal uruba wama ashbaha dhalika fa innaha lan tanfa'ahum wa lan tazidahum illa damaran kalladhina ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Duk yadda suka yi wani taro suka sabanta hanyoyi na ƙoƙarin raya ƙungiyar ƙasashen Larabawa ko ƙungiyar al'ummar Larabawa da abin da ya kama da wannan, wannan ba zai amfane su da komai ba. A'a, ba abin da zai ƙara musu sai rushewa, watsewa da tarwatsewa, kamar wanda yake neman agaji da tsari daga wurin aljannu. Su kuma sai suka gane mu ɗin nan da yadda muke a banzan bazara, wannan da mu yake neman agaji, ashe mun kai. Sai suka dawo suka sake bashi tsoro. An gane jama'a? Ka san shi la'imi mara mutunci ba a karrama shi, in ka karrama shi ka shiga uku. Idza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Ka zo mutumin banza ka ce akramaka Allah, Allah shiga ya Alhaji, ina wuni, ina gajiya, sai ce lafiya lau. Shi ko in karimi ne fa yaga ka gaishe shi sai ya game eh ka mutunta shi, kana gaishe shi yana gaishe ka. An gane? To su aljannu haka suke. Daga lokacin da suka gane wai su kake neman su taimake ka, sai su ƙara tsorata ka don ka ƙara firgita da su. Shine fazaduhum rahaqa, Allah shi kyauta. To wallahi haka za a ci gaba in dai ba alqur'anin aka riƙe ba. Wannan asharaf azzikr kenan bi ma'ana sharaf. Sai kuma ma'ana ta biyu da za a dora wannan ayar akai ita ce azzikr bi ma'ana alwa'z wal irshad, al-mau'iza wat takhwif. Alqur'ani an saukar da shi domin ya zama tunatarwa, tsoratarwa ga dukkan wanda yake yin abin da ba daidai ba. Haka ma Allah ya ce inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. A cikin haka akwai wa'azi, akwai tunatarwa ga wanda yake da zuciya, rayayyar zuciya, ko kuma wanda yake kasa kunni alhali zuciyarsa tana halarci. Ga saurare ga kuma tara hankali da zuciya a wuri ɗaya. Wannan shi ake sa ran ya ji, idan kuma ya ji ya gane ya fahimta, har ya samu dama yayi aiki da shi. Mun gane, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ko annabi an gaya mishi, fa in aradu fa qul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa samud. Idan suka bijire, ka gaya musu, lallai mu ni ina muku gargaɗi, ina muku wa'azi, sa'iqatan, wata irin tarnatsa, tsawa, mithla sa'iqati adin wa samud, irin tsawar da Allah ya saukarwa Adawa da Samuda, mutanen Makka ne da suka kiji, suka bijirewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar masa da waɗannan ayoyi, ya zo yana karanta musu ayoyi daga Suratu Fussilat, saboda sun san abin da annabi yake musu wa'azi gaskiya ne, abin da yake tunatar da su gaskiya ne. Ya ce anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati adin wa samud, sai suka rufe mai baki, yayi shiru. Saboda me? Dan sun san abin da yake musu gargaɗi da wa'azin nan wallahi zai iya sakowa. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Min al-ayati, mun ji ayoyi ko haka ne? Alamomi da ke nuna isa da buwaya da kasaitar Allah. Ayoyi na Alkur'ani mai girma duka akwai su a nan. Dan a cikin kissar tun daga inna Allah astafa Adama zuwa nan, ai mun ga ayoyi na mu'ujizozi da Allah ya bayar. Mun ga karamomi da Allah ya nuna isansa a ciki. A tare da Annabi Zakariya mun ga mu'jiza, a tare da Nana Maryamu mun ga karamomi, a tare da Nana Maryamu mun ga karamomi, a tare da Annabi Isa mun ga me? Mu'jizozi. Duka waɗannan ayat ne. Sannan kuma ga bayanai na Alkur'ani aya bayan aya, duka ayat ne. Haka Allah yake karanta maka su, wa zikri, da kuma wa'azi. Sannan yake karanta maka abin da idan kai riko da shi zaka girma. Kana ɗan ƙaramin ka sai ka zama babba. Da ana taka ka ba koman komai ba, amma wallahi in ka riƙe Alƙur'ani sai ka ga kai ne a sama. Don haka mu riƙe Alƙur'ani ko mu ɗora ‘ya'yanmu a kan riƙo da Alƙur'ani. Ba a taɓewa a duniya inda an riƙe shi yadda ya kamata a riƙe shi, kuma ba a taɓewa a lahira wallahi. A girma da lahiran ma ai shine asali. Na duniya wannan kawai wannan ribar kafa ce. Wai kura ta ai wai giwa ta taka kwado, ta duba ta gani, ta laƙume ta ce ribar kafa ce. Allah ya datar da mu. Alhakim, Alhakim, malaman tafsiri suka ce a nan wurin ya zo ne ya isar mana da sako biyu. Alhakim daga alhikma, Alhakim daga alhukmu. An gane? Hakim fa'il bi ma'ana muf'al, Hakim bi ma'ana muhkam. Ayoyi ne wanda Allah ya alkinta su, ya tsara su, ya kyautata su, ya inganta su. Muhkam kenan. Fa'il bi ma'ana fa'il, Hakim bi ma'ana Hakim. Don ayoyin Alƙur'ani su zama masu riko da hannunka, su maka jagora, su zama masu yanke hukunci a abin da ya kamata ka yi a rayuwarka. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mun saukar maka da wannan littafi da gaskiya domin ka yi hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da kai ya nuna maka. Kaga Alƙur'ani yana yin hukunci kenan, an gane? Kenan zalika natluhu alaika. Ga sunan duk wannan bayanai na ayoyi da kaji, to muna tilawar su ne a gare ka. Minal ayati, bayani ne na ayoyin mu kauniya da shar'iyya, wa zikri, sannan kuma tunatarwa ne da ambato, da kuma abin da in ka fahimta kai riko da shi zaka ɗaukaka. Alhakim, wanda aka inganta shi, aka kyautata shi, sannan aka sa shi ya zamme maka jagora da yanke hukunci tsarin da ya kamata ka bi a rayuwa. Mun gane wannan ayar a haka? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To a ƙarƙashin waɗannan ayoyi da muka Karanto tun daga shekaran jiya ko? Ko daga jiya ne? Eh? Daga jiya ne? Daga wa makaru wa makarallahu. Aha. Tun daga nan ai za mu so mu ɗan tsintsinci wasu daga cikin darussa da fa'idoji da za a samu a ƙarƙashin su ko? Ko kawai mu ci gaba da karatu ba a buƙata? Oh, ashe ana so. Da Allah ya ce wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin, a ƙarƙashin wannan ayar za mu ɗauki darasi, fa'ida mai ƙarfi da ke nuna mana ashe duk maƙiya annabawa, maƙiya manzanni, to ba sa gajiya da shirya kutungwila da makirci da maƙarƙashiya ga annabawa da manzannin. An gane? Allah ya ce wa makaru wa makarallahu, suka je shi kuma Allah sai ya nashi ya warware nasu. Wannan yake nuna maka cewa mabiya annabawa ba sa gajiya da yi wa annabawa makirci. Mun fahimci wannan a nan? To a ƙarƙashin haka kuma za mu iya tsallakawa zuwa ga reshen wannan fa'idar. Reshen shine maƙiya annabawa, to ba wai iya annabawan kaɗai suke ƙullawa makirci ba, har mabiya annabawan ma ba a bar su ba. Duk maƙiyin addini to yana ƙullawa addinin makirci, kuma yana ƙullawa masu riƙo da kira da koyar da addinin makirci. Sai dai yadda Allah ya tsare Annabi Isa, duk makircinsu bai kai gare shi ba, haka Allah yake tsare dukkan wanda ya riƙe addinin nan da gaskiya. An gane? Wallahi in ka riƙe shi da gaskiya, tsakaninka da Allah kake yin shi, kuma abin da kake ba san rai a ciki. Sai a zauna a ƙulla, a ƙulla, a ƙulla, kai baka ma san an yi ba. Sai abin ya warware, sai a zo a gaya maka ai ga abin da aka shirya. Wai mai kataka ne, kai sai ka ce mai kataka. Eh? Eh? Sai gaskiya, ka ki gaskiya ne. Kuma Allah yana tare da masu gaskiya. Allah ya datar da mu. Makiya addini, to duk wani mai riko da addini sai sun ga bayansa. Idan za mu ɗauki misali a wannan, mu ɗauki abin da ya faru da Malam Aminu Daurawa 'yan satuttuka ko wata da ya wuce a Hisba, yadda duniya ta yi ca a kan shi. Masoya Allah, masoya addini suna goyon bayan shi, makiya Allah, makiya addini kuma suna suka da zagin shi. Amma a ƙarshe waye nasara? Eh, shi yayi nasara. Dan ka gane cewa ko da an gwabza a farko an ga kaman gaskiya za ta ƙasa, a ɗebe tsammani, ba a yanke ƙauna, sai Allah ya cicciɓo gaskiyar nan. In dai masu riƙonta da gaske suke yi, wallahi sai Allah ya ɗaga ta. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau a ƙarƙashin wannan fa'idar kuma za mu gane ashe ya zama wajibi akan malamai su taka tsantsan da maƙiya addini, maƙiya musulunci, domin za su iya zuwa maka ta kowace irin sifa, za a iya zuwa maka da kowane wace irin fuska, za a iya zuwa maka da kowane irin suna, kuma dama ake nema a wawashe maka kafa. Ƙila yanzu suna ganin ka zame musu ƙarfen kafa, kana wayar da kan mutane, kana koyar da al'umma, kana nuna musu yadda za su bi Allah, kuma yadda za su san ‘yancinsu, kar wani ya yi musu burga ya taka su. Shi kuma duk azzalimi da yake son ya cutar da mutane, ya fi son a bar mutane cikin jahilci, ba su ga tsuntsu, ba su ga tarko, su ba su bi Allah ba a duniyar, kuma ba su samu komai ba. Irin wannan sai riƙa kaɗa su kamar yana kaɗa tumaki. Ban ce awaki ba, tumaki na ce.
An gane ai. Akwai bambanci ne? Eh? Me bambancin? Na? Yawwa, kaji inda nake so a zo. In aka ce ma tinkiya to kawai yasa akwai wata kabila ma a nan wai ba sa cin naman tinkiya. Ko? Wai saboda doluwa ce, su ba sa son su zama dolaye. To shi duk azzalimi haka yake son mutane su kasance. Shi ko mai karantar da addini a har kullum wayar da kansu yake yi, su waye a addinance, su waye a duniyance. To za a samu matsala. Ya zama wajibi malamai ai taka tsantsan da 'yan duniya. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, wa makaru wa makara Allah. A karatun da muka yi mun ji ba a sifanta Allah madaukakin sarki da cewa shi ko a sa mai suna almakiru ko? A'a, ba a sakin wannan sifar ga Allah. Idan za Allah zai sifantu da ita, to sai an yi mata kaidi. An gani? Yamkuru biman yamkuru bihi aw bi rusulihi aw bi dinihi wa awliya'i. Allah yana yin makirci ga dukkan wanda yake masa makirci, Allah sai ya shirya nasa. An gani? Wanda ya ba annabi ko manzo cikin annabawa da manzannin Allah makirci, Allah sai ya shirya nasa. Wanda ya shirya wa masoyi cikin masoyan Allah ko addinin Allah makirci, sai Allah ya shirya nasa. Kuma wallahi ko da mai shirya ma waɗannan ɗin a farko ya ga haske cewa zai ci nasara, na rantse da Allah ba zai ci nasara ba. Sai sa duk mai ƙoƙarin shirya makirci don ya cutar da addini, to Hausawa dai sun yi karin magana mai kyau, suna cewa in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai ƙwabrinka, don in ka gina shi zurfi da zai shanye ka, abu mafi tunani mafi ƙarfi shine kai ne fa za ka faɗa. Da wannan nake kira da duk wanda suke murna suke tada jijiyar wuya akan an rufe masallacin lokos suke jin daɗi. To yaro bari murna, karanka ya kama zaki. In ya kawo za ka aje a gidanka? A ka aje. Allah shi kyauta. Kuma su waɗanda suka shiga suka fita suka rufe masallacin, lallai su buɗe shi. Wannan makirci ne ƙarara ga addini. Kuma wallahi duk wanda ya shirya ma addini makirci, sai Allah ya shirya nashi. Kuma na rantse da Allah, in Allah ya shirya nashi ba a tsallakewa. Ƙaunarsu muke yi, muke ta gaya musu su buɗe. Domin idan abin da rufewan, idan rufewan abin da zai iya haifarwa, to wallahi ba zai musu kyau ba, ba zai musu daɗi ba. Ko mutane ba su yi komai ba, Allah zai iya tozarta dukkan mai hannu a rufe masallacin. Bare kuma ga bayin Allah a watan Ramadan da azumi a bakinsu, a wurin tarawihinsu, suna roƙon Allah wannan zaluncin. Ko ba waɗannan aka zalunci mutum ya roƙi Allah, Allah karɓan addu'an wanda aka zalunta yake. Bare ga azumi, ga watan azumi, ga azumi a bakin mutane, in an zo shan ruwa, in an zo tarawihi ana yin kunuti, ana tsine ma duk wanda yake da hannu a ciki. Anya za a ga da kyau? An gane jama'a? Kar wani ya ce ai an daɗe ana yi, mu ba mu ga komai ba. In ce to kwantar da hankalinka, tunda dai koman ne zaka gani. Domin waɗanda suka yi wa annabi izgili suka ce wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Kace in wannan da gaske ne, alqur'anin nan gaskiya ne, kai ka saukar da shi, to ai mana ruwan duwatsu daga sama kamar yadda aka yi wa mutanen annabi Lut, ko kuma kawo mana wata azaba mai raɗaɗi. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim.
A ba yanda za a yi Allah ya azabtar da su bayan kana ciki. Za dai mu tattara ka mu kai ka Madina. Idan muka kai ka Madina, sauran kuma ka bar mana. Da annabi ya yi hijira ya tafi Madina, kaga sai da annabi ya shekara 13 a Makka suna tsiyarsu, sai da ya shekara 2 a Madina suna tsiyarsu, sannan Allah ya tattaro su ya kawo ma annabi har Badar, ya kuma haɗa su faɗa da su mala'ika Jibrilu. An gane jama'a, ya kuka ga abin raga-raga kenan ku? In kuma wata kujera ce mutum yake takama da ita, to kujerar aski ce. Eh? Eh, kujerar aski ce. Wallahi wani ne ya hau aka gama ya sauka ka hau. Ko ba ka so? Wallahi ko za ka sauka kana kuka sai ka sauka. Har ma gara-gara ka saukan da a ce daga nan an wuce da kai. Ina? Kabari ko ba ta ɗauka a gidan shugaban ƙasa ba ne? Ba ma so ɗaya ba ko? Na wani mai hikima yana cewa mai gaba da yin shari'a mu dai ba mu san dalili ba. Kai dai ba ka yin sata hannunka ba za a yanke ba. Ko shari'ar ta ne maka dodo ne ba mu gane wannan ba. In ko faɗa kake da faɗar Allah ba za ka ɗore ba. Duk sharrinka ka makaro don ka yi kaɗan ka ɓata ƙasata. Ya ce, ina matasa na Islama, ni ban ji kuna ta caji ba. Ina ‘yan kundumbala nan ko ba za a samu ba. In mutuwa kuke tsoro kun san ba za a fasa ba. Ta ɗauke iyaye kakanni ba ta ƙyala jika ba. Dubi tsaro irin na Abuja duka bai hana ta ɗauka ba. Duk wani shan kwana da kake kasan ba za ka tsere ba. In ajalinka ya zo ko ba ka so za ka kwan makabarta. Wallahi muna gaya muku wannan wa'azin. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Fa'ida ta uku, ashe babu laifi ka ce Allah ya fi ka, ka ce Allah ya fi ka, ai mufadala tsakanin alkhaliq da almakhluq. An gane? Allah ya fi ka iyawa. Baka zagi Allah ba, dan gashi a nan Allah ya ce wa makaru wa makarallahu, sai ce me? Wallahu khairul makirina. Ashe Allah ya fi su makircin, ya fi su ƙarfi. Duk wanda zai shirya, don Allah ya shirya nashi sai ya murkushe nasa, ko su nawa ne kuwa. Saboda haka wannan ba laifi ba ne. Mun gane wannan jama'a. Wannan a ayar wa makaru kenan. Aya ta gaba ita ce iz qala Allahu ya Isa inni mutawaffika. Idan muka kalli wannan ayar har zuwa ƙarshe, to akwai darussa masu ɗimbin yawa. Darasi na farko, ya kamata mu riƙa tunatar da mutane, muna ankarar da su irin rayuwar da annabawa suka tsinci kansu a ciki. Wato mu riƙa baiwa mutane tarihin annabawa. Ya za a ina za mu samu wannan? Allah ya ce ne iz qala Allah ya Isa, wanda a iz ɗin nan ana cewa maf'ulun ne li fi'lin mahzufin taqdiruhu uzkur. Ko ka gaya musu, sai da Allah ya ce wa annabi ka ba su labari lokacin da annabi Allah ya ce wa annabi Isa. Kaga a nan ana kwadaitar da annabi akan ya tallata mene tarihin annabi Isa. Kuma uzkur uzkur a cikin alqur'ani irin wannan suna da yawa. Wadhkur fil kitabi Ibrahima, wadhkur fil kitabi Musa, wadhkur fil kitabi Isma'ila, wadhkur fil kitabi Idrisa, duka ga sunan.
Mun gane jama'a, wannan duka yana nuna mana cewa mu riƙa karantar da al'ummar mu tarihin annabawa. Akwai ababen ɗauka na wa'azi da izina a ciki. Wani abin na alkhairi ne sai mu kwaikwaya, wani abin na fitina ne da irin abin da ya same su sai mu kauce mu ƙaurace don kada abin da ya same su mu ma ya afko kanmu ya same mu. An gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta uku a wannan ayar, akwai raddi ƙarara. Fa'ida ta biyu, akwai raddi ƙarara da isar da saƙo da ke nuna cewa shi Alƙur'ani zancen Allah ne, kuma Allah yana magana, kuma maganar Allah da haruffa da sauti wanda ake ji. Zancen Allah, Allah yana magana ne da haruffa da sauti wanda ake ji, wanda ake maganan da shi yana ji. Ina za mu gane haka? Allah ya ce, "Iz qala Allahu ya Isa." Ya Isa, waye ya ce ya Isa? Wane ne ya ce ya Isa? Allah ne ya ce ya Isa. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. To wannan yake nuna cewa kira ne, tunda har ga harafin nida, harafin kira a Larabci, ya Isa. An gane? Zance ne wanda ake jin shi. Idan ba za a ji ba, Allah ya ce ya Isa bayan ya san ba zai ji shi ba, me aka yi kenan? Gaske ko wasa? Ba ko wargi? Wanne Allah yake yi a ciki? Ai sai dai gaske. Don haka da gaske Allah ya yi magana da ya kira Annabi Isa, kuma Annabi Isa ya ji. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau, daga cikin fa'idoji na wannan ayar, mun ji falalar Annabi Isa da kuma irin kima da matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, yadda Allah ya kira shi ya yi magana da shi. Wannan ba daraja ba ne? Eh? Idan kana tare da wani ɗan siyasa, ana tafsirin nan kawai sai ka ji wayarka tana motsi, ka sa ta a vibration, kana dubawa sai kaga shi ne kira ka. Wani babban mutum a siyasa, ya za ka yi? Ya za ka yi? Eh? Ai sai ka nuna mana kusa da kai, wane ne ya kira ni, wane ne? Wai irin ba dama ɗin nan. Ko ba haka ba ne? A ce yau ga gwamna kana zaune ya kira ka a waya, ya kake ji? Eh? Eh? Sai ka, ko kwabo bai baka ba, amma kawai kai za ka ji wani ba dama, kanka ya yi hui. Gwamna mai kafa biyu da hannaye biyu, ƙila ma ka fi shi lafiya, ko ba haka ba ne? Amma ya kira ka a waya, kana jin wai yanzu kai ka zama wata tsiya. To Allah ne da kanshi ya kira Annabi Isa, ya kake gani? Eh? Wannan ba girma da matsayi da daraja ba ne? Fa'ida ta gaba da za mu ɗauka a wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauke Annabi Isa ne kacokam dukansa. An gane? Da ruhin da gangan jikin duka Allah ya ɗauke, don ya ce wa rafi'uka ilayya, kuma zan ɗaga ka zuwa gare ni. To shin ran shi kawai aka ɗauke ko har da gangan jikin? Eh, irin wannan tafiyar an yi ta, an gane? Zuwa sama an yi ta a farke, An yi ta a bacci, an kuma yi ta an je an dawo, kuma an yi ta an je an zauna, ba a riga an dawo ba tukuna. Wanda aka yi ta a bacci, hadisi ya inganta, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito hadisin Samuratu ibn Jundub radiyallahu anhu. Yace duk in an yi sallan asuba, annabi yakan ce mana, akwai wanda ya mafarki a cikin ku? In an samu wanda ya mafarki, sai ya faɗi labarin mafarkin da ya yi, sai annabi ya fassara ya bayanin abin da mafarkin yake nufi. Wata rana an yi sallan asuba, ya ce akwai wanda ya mafarki a cikinku? Suka yi shiru, ya ce to ni na yi. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya ce ina kwance ina bacci kawai sai na ga wasu mutum biyu sun zo mu, suka ce mun tashi mu tafi. Na tashi na bi su, muna ta tafiya, muna ta tafiya, muna ta tafiya, muka yi sama. Ya ce muna ta tafiya can kawai sai na ga mun ɓullo bakin, mun ɓullo wani wuri, ga wani mutum yana kwance a ƙasa, ga kuma wani a tsaye a kan shi da gingime mai dutse. In ya ɗauki dutsen sai ya tarwatsa kanshi da shi, sai dutsen ya gangara, kafin ya je ya ɗauko dutsen ya dawo kanshi ya haɗe. Annabi ya ce subhanallahi, me wannan? Suka ce mu je gaba. Muka ci gaba da tafiya, kawai sai na ga wani kogi jajazir, ruwan shi kaman jini. Ga wani can a tsakiyar kogin yana iyo, yana yankayi, yana yankayi. Ga kuma wani a gabar kogin ya tara duwatsu. Idan wancan na cikin kogin ya yankayi ya zo gabar kogi, kafin ya fito sai ya buɗe bakinsa. In ya buɗe baki sai wancan ya ɗauki ƙaton dutse ya wurga mai a bakin. Idan ya haɗe dutsen sai koma tsakiyar wannan kogin jinin. Na ce annabi ya ce subhanallahi, waye wannan? Suka ce mu je gaba. Suka ci gaba da tafiya. Ya ce kawai sai muka ɓulla wani wuri, sai na ga wani gini mai kama da tanda, saman shi da faɗi, ƙasan shi a tsuke, ga hargowa da hayaniya ina ji. Na ce meye wannan? Aka ce leƙa ka gani. Ya ce da na leƙa sai na ga mutane ne maza da mata tsirara, kuma wuta ce take, harshen wuta ne yake fitowa ta ƙasa. In ya babbaka su sai su yi ihu, su yi wannan hayaniya da hargowa, su sama su faɗo. Na ce meye wannan? Aka ce mu je gaba. Muna ta tafiya kawai sai muka ɓulle wani dausayi, iya dausayi. Na ga wannan dausayi ya kai ya komo. Na ga wani mutumi dogo, har ba na iya ganin fuskarsa saboda tsawonsa. Na cewa ga kuma wasu ƙananan yara a yayyaɓe, ban taɓa ganin taron ƙananan yara da yawa kamar wannan ba, suna kewaye da shi. Na ce waye wannan? Aka ce mu je gaba. Muna zuwa gaba kawai sai muka je sai na ga wani gari, aka kwankwasa ƙofa, aka buɗe mana, muna shiga kawai sai na ga gidaje. Wasu gidajen an gina su da zinare, wasu gidajen an gina su da azurfa. Ina kallo ina mamaki. Na ce musu me wannan kuma? Suka ce mu je. Muna tafiya kawai sai suka ce hau wannan tudun. Ina hawa wani tsauni sai na hangi wani bene, farin bene, gini na ƙasaita na zinare, gashi nan yana yawo a sararin samaniya kamar jido ko hazo. Na ce wancan fa? Aka ce gidanka ne, aljanna kenan. Ce a to ba na shiga in dan fara ganin me ke ciki ba? Aka ce a'a, dan shiga za ka shiga amma ba yanzu ba, mu je gaba.
Muna zuwa, ya ce sai muka ɓulla wani guri, sai na ga wasu mutane ɓarin jikinsu kyawawa ne, ƙarshen abin da za ka iya gani na kyau rabin jikinsu, rabin jikinsu kuma mummuna ne, ƙarshen abin da za ka iya gani na muni. Sai waɗannan mutum biyu suka ce musu, ku je ku faɗa a wancan kogin. Wai ga wanda na yi kawai sai na ga wani kogi ya ɓulla a wurin ya gice. Suna zuwa suka fada, suka yi wanka, suna fitowa wannan munin duka sai ya tafi, sai suka koma kyawawa tsaf. Sai na ce su waye waɗannan? Sai suka ce mun waɗannan da kake gani wanda suka haɗa ayyuka kyawawa ne da ayyuka munana a gidan duniya, yanzu ubangijinsu ya yafe musu, suka je suka fada a wancan ruwa na rayuwa, shine munin ya tafi, yanzu sun zama cikakkun 'yan aljanna, za su shiga aljanna. Ya ce ni fa tun da muka fito nike ganin ababen mamaki kuma ba ku ce mun komai ba. Suka ce ai yanzu za mu maka bayani. Wannan da ka gani ana tarwatsa kan shi, mutum ne da Allah ya bashi ilimi, ya bashi alkur'ani, amma yake sakaci da sallar farilla, baya yin ta akan kari. Yace shi kuma na biyun nan da kaga yana yankayi a kogin jini, shi kuma wannan shine wanda za a wayi gari kawai ya kirkiri ƙarya ya faɗa, kafin a kai yamma ƙaryan ta zaga duniya gaba ɗaya. Na ce ikon Allah, ga zamanin social media, annabi ya faɗe shi tun a wancan lokacin. Ƙila sahabbai ba za su gane ya za a yi mutum ya ƙarya da safe kafin yamma ƙaryar ta zaga duniya ba, amma mu yanzu muna gani ko ba ma gani? To irin azabar da za a yi mishi a barzahu kenan har tashin alkiyama. Ya ce nan gidan da kake gani mai kaman tanda, nan ne aka tattala aka tanadan ma mazinata maza da mazinata mata. An saka su a ciki tsirara, idan wuta harshen wuta ya zo ya babbaka su, suka yi ihu, suka yi sama, suka fado, ba zai canza ba, wutar za ta sake fitowa ta ƙona su. Azabar su kenan a barzahu har tashin alkiyama. Ya ce amma da muka ƙetara ka ga wani dausayi, ka ga wani dogon mutum, to ai babanka ne Annabi Ibrahim. Waɗannan yaran da kake gani a kewaye da shi kuma 'ya'yan musulmi ne da suka mutu ba su kai balaga ba, shi yake rainansu kafin ranar tashin alkiyama. To ashe in ka rasa ƙaramin ɗa yanzu kuka za ka yi ko murna? Eh, da tarbiyyarka da rainanka da ta Annabi Ibrahim wanne ya tafi? Ko kai yanzu aka ce kuma yaro a kai ka Annabi Ibrahim ya raine ka, ka tafi, ko ba haka ba? Allah ya datar da mu. Ya ce can kuma da muka ƙarasa ka ga wannan tsauni, ka ga abin da ka gani, to aljanna kenan. Kuma wannan gidan da ka gan shi kaman farin judo a sama, to gidanka ne na aljanna, nan za ka shiga, nan za ka tare. Waɗannan mutanen da ka gani su kuma waɗanda suka yi ayyukan kirki ne da na sabo, Allah ya yafe sabon. Ayyukan kirkin shine ya bayyana a ɓarin su ɗaya, ayyukan sabon shine ya bayyana a ɗaya ɓarin. Gashi nan yadda Allah ya yafe musu duka sun koma sun zama kyawawa, mafi kyan halitta na tsarin dirin ɗan adam mutum da mutum zai iya gani a rayuwarsa. An gane duka wannan a wannan tafiyar aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma an yi da shi ne wannan tafiyar a mafarki, kuma mafarkin annabawa an yi irin wannan tafiyar a mafarki, kuma an je an dawo, ga har annabi ya ba da labari. An kuma yi ta a farke, an je an dawo. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. An yi isra'i, aka ɗauki annabi idan shi biyu da gangan jikin shi da ruhin shi aka tafi. Wancan na mafarki iya ruhin ne aka tafi da ita, amma gangan jikin yana nan. An gane? Aka ɗauke shi, mala'ika Jibril ya zo da buraka ya ɗauke shi sai Baitul Maqdis. Ya je aka tara mishi annabawa ya musu sallah, sannan aka ɗauke shi daga nan sai sama. Ya je a tafiyar da ya ga abubuwa da yawa, ya kuma karɓo sallah ya dawo, ya zo ya ba da labari da safe. An yi haka ko ba yi haka ba? Kaga an yi wannan tafiyar. To tafiya ta uku ita ce wacce aka yi ta da ruhi da gangan jiki, kuma an tafi ba a dawo ba, amma za a dawo. Ita ce tafiyar da aka yi da Annabi Isa. Wa rafi'uka ilayya, Allah ya ce zan ɗauke ka, zan Ɗauke ka zuwa gare ni a sama. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi ɗin, ya ɗaukaka shi, ya kai shi sama. Amma idan lokacin dawowansa ya yi, zai dawo, zai kashe dujal, zai karya cross, zai kashe alhanzir, alade, kuma zai kira mutane zuwa ga abi alkur'ani. Yanayin lokaci, sai mu kwana a nan insha Allah. Idan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, za mu tashi daga kan fa'ida ta nawa kenan a wannan ayar? Fa'ida ta biyar. Abinda muka karanta ya zam daidai, Allah maɗaukakin sarki ya tara mu mu duka alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin.